Faransa ta yi sammacin jakadan Amurka a birnin Paris. Iran da Amurka sun kasa cimma daidaito wajen sassauta takunkumin karayyar tattalin arziki. Shugaban ɗariƙar Katolika na duniya Papa Roma Leo na 14 ya buƙaci gaggauta samar da maslaha ta zaman lafiya a Ukraine. Ministan harkokin wajen Faransa Jean-Noel Barrot ya ce za su yi sammacin wato jakadan Amurka a Faransa Charles Kushner kan kalaman da ya yi dangane da mutuwar wani matashi mai ra'ayin riƙau a makon da ya gabata. Ministan ya ce Faransa ba ta buƙatar a siyasantar da lamarin mutuwar matashin saboda wasu dalilai, sakamakon wato saboda lokaci ne na alhini ga iyalan matashin da suke cikin jimami, kamar yadda ya shaidawa kafofin yada labaran France Info da France Inter da kuma Le Monde. Matashin mai suna Quentin Dirac ya mutu ne sakamakon lakaɗa masa duka da wasu gungun matasa suka yi dangane da bambancin ra'ayin siyasa. Kisan gillar da aka yi wa matashin ya haifar da zanga-zanga da kuma kiraye-kirayen daƙile afkuwar hakan a nan gaba. Ofishin jakadancin Amurka da ke birnin Paris da sashen yaƙi da ta'addanci na Amurkan sun ce suna ci gaba da bibiyar lamarin, kamar yadda wato suka fitar da mabambantan sanarwa. Iran ta buƙaci wato Iran da Amurka sun gaza cimma daidaito wajen warware takaddamar da ke tsakaninsu, wanda ka iya kaiwa ga sassauta takunkumin da Amurka ta kakaba mata a tsawon shekaru kan shirin nukiliya. Wani babban jami'in gwamnatin Iran ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa za a ci gaba da tattaunawa tsakanin Iran da Amurka a farkon watan Maris domin kaucewa shiga yaƙi a tsakanin ƙasashen. Iran ta ce a shirye take wajen tunkarar kowace irin ƙalubale ta hanyar amfani da ƙarfin sojinta daga Amurka idan har Washington DC ta kai mata farmaki kamar yadda Trump ke ta ikirari. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya sanar da cewa za su yi nazari kan daftarin bukatun da Amurkan ta gabatar, kamar ɗaukar matakan wato na ɗaukar matakin amincewa ko kuma akasin hakan. Kazalika shugaba Donald Trump na duba yiwuwar sassauta hare-haren da na jirage kenan, wato jiragen sojan ruwan Amurka da za su kai birnin Tehran. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Shugaban ɗariƙar Katolika na duniya Papa Roma Leo na 14 ya buƙaci gaggauta samar da maslaha ta dindindin ta zaman lafiya a Ukraine gabanin cika shekaru 4 na farmakin da Rasha ta ƙaddamar a Kiev. Papa Roma ya sanar da hakan ne a dandalin St. Peters da ke fadar Vatican, inda ya ce ya kamata yi duk mai yiwuwa wajen ƙauracewa ci gaba da yaƙin a wannan shekara. Ya ce bai kamata a rinka jan kafa wajen aiwatar da daftarin zaman lafiya ba. A ranar 24 ga watan nan na Fabrairu za a cika shekaru 4 da fara gwabza yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce takwaransa na India Narendra Modi zai ziyarci ƙasar a ranar Laraba. Netanyahu ya ce shi da babban bakonsa za su ziyarci zauren majalisar dokokin ƙasar ta Knesset, inda za su gabatar da jawabai kan diflomasiyar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Firaministan ya kuma yaba da yadda ƙasashen biyu suka ɗinke wajen gudanar da kasuwanci, musamman na tufafi. Yarjejeniyar kasuwanci da diplomasiya da tsaro na daga cikin jigon ganawar shugabannin. Firaminista Narendra Modi ya ziyarci ƙasar India a shekara ta 2017 kafin Netanyahu ya yi wato ramakon biki kenan a shekarar da ta gabata. To ƙarshen shirin baki ɗaya kenan, ko kuma na ce zagaye na farko na labaran. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka tanadar muku, farawa da amsoshin takardunku da shirin ku shiga kulob da abu namu, har ma da shirin Zaɓi Sonka da kuma wasiƙunku masu sauraro. Musa Tijjani Ahmad ke cewa ai sauraro lafiya.
DW amsoshin takardunku.
Kullum yanzu an ce ana wa mutum operation da wuka, to shi nake tunanin wa wukan nan irin wanda nake yi ce ko ta irin wuka ce? Kuma nake son a gaya mana wasu operation mutum ɗaya ne yake yin shi ko mutane ne da yawa suke taruwa su yi?
Guda kenan daga cikin irin tambayoyin da za mu yi ƙoƙarin baku amsoshinsu a cikin shirinmu na wannan makon. Sunana Zainab Muhammad Abubakar.
Amsoshin ku zan rattaba jama'a Takardunku. Ya jama'a, ina kiran ku maza da mata, ku zo Jamus tana ba ku amsoshin takardunku.
Masu mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, kuma lale marhabin da kasancewa da ku a cikin shirinmu na amsoshin takardunku. Shirin da kan yi ƙoƙarin amsa wasu daga cikin tambayoyin da ku masu sauraronmu ke aiko mana. A wannan makon mun samu tambayoyi masu ɗimbin yawa da ke buƙatar tarihin bikin kamun kifi na Argungu na shekara-shekara a jihar Kebbi. Bikin da bayan tsawon shekaru aka gudanar da shi a wannan shekarar. Kamun kifi na zama sana'a ta biyu bayan noma, wanda kuma ya samo asali tun a shekarar 1934 da nufin samun sulhu da daidaito tsakanin masarautun wannan yanki. Domin jin tarihin wannan gagarumin biki na kamun kifi, wakilinmu Muawiya Abubakar Sadiq ya tattauna da sarkin Argungu Alhaji Samaila Muhammad Mera.
Alhamdulillah, biki na kamun kifi biki ne na al'adar sarakuna tun wannan lokaci da suke yi su tabbatar da ranar da za a fara sana'a ta su kamun kifi kenan. Da ke sana'a ta kamun kifi ita ce sana'a ta biyu mafi girma ta ka cire aikin noma sai ita ba lura. To sarki yakan tsaida a rafi ɗaya a gayyaci dukkan masunta, wancan masunta makama kifi kenan, da ko'ina cikin faɗin masarautar su zo rafi ɗaya a yi biki na cewa to daga yau an buɗe ruwa a ko'ina, kowane basarake, kowane hakimi da zai ba da dama masu kamun kifi a haka masu. Amma kamun a yi, kamun a saki sai an yi wannan babban bikin. Kuma a wannan babban bikin fa'idar shi shine a sanar da jama'a na cewa ba mutum ɗaya wanda ke mallakar ruwa na al'umma ne. Duk wanda yake nan yana da dama ya je ya yi wannan. Inda ake ware buta ɗin na sarki ne, ƙarshen sarki yake shi ke kula da shi, zai ba da shi ga mutane gaba ɗaya a yi domin tabbatar da wannan. Kuma su kuma hakima da sauran kuwan sai sauran ruwan su ma za su ga dukkan wanda ke da buƙatar yake. Wannan da shi ne wannan al'ada. Amma shekarar 1930 baka Allah ya sa an samu ziyara ta da alfarma sarkin musulmi Hassan ɗan Mu'azu wanda ya zo nan Kebbi. Kamin zuwan shi, Kebbi da Sokoto sun yi shekara kusan 80 na fitina tsakanin juna. Domin ko da Shehu Usman ya bayyana, Allah ya ƙara yarda da shi, masarautar Kebbi tana da shekara 100. Kuma ya zo inda ya fara bayyana a nan cikin kusa da ita mai Sango wani sannan ya dawo sai ta Kebbi. Nan Kebbi zamanin Shehu da rayuwar shi in taɓa aiki da shi, musamman kakan Yakubu na Bali wanda sarki na farko a nan hannun Shehu ya tashi. Amma Allah ya kawo sarkin musulmi 1934 bayan gushewar Shehu. So a ƙarshen rayuwar Muhammad Bello ne aka samu fitina tsakanin Kebbi da Sokoto. Tun daga wannan lokacin ba wata kuɗa kuma har 1934 da Allah ya kawo Hassan Ɗan Ali sarkin musulmi, ya ɗau ya maida wannan zumunta.
Na, to ranka daɗe, tambayar da nake so in yi shi ne, na ji ana cewa karo na 61, me ake nufi da karo na 61 wannan ranar?
Tun daga na shekara 1934 har ya zuwa yanzu an yi so 61 kenan. Akwai shekarun da aka ƙetare ba a yi. Kamar yanzu wannan tun 2020 ina ƙare shi aka rufe ƙasa da COVID, tun shi ba a sake ba sai yanzu. To irin haka ne ake ƙirga wanda aka yi yanzu na 61.
Na shekarar bana na ji ana cewa ya yi kyau, ya yi armashi, an samu taron mutane da ba a taɓa samu ba. Kamar me ya kawo haka hala?
Fi sabilillahi tsarin da gwamna ya yi ne, gwamnan Kebbi. Shirye-shiryen da ya yi, gyare-gyaren da ya yi a cikin garin Argungu, kuma tanadin da ya yi na masaukai, kulawa da baƙi. Sannan hulɗa da aka samu tsakanin gefen gwamnati da gefen mai sarauta da kafofin labarai masu zaman kansu da na hukuma. Goyon baya da aka samu na gwamnatin tarayya tun da aka fara maganan wannan shi ne dalilin. Kuma biki ne wanda ke mutane suna sha'awar shi. Yayin shekara 10 ba a yi ba da aka ce za a yi shi, za ga mutane da ko'ina.
To, me sarki zai ce, ya gamsu da yadda abubuwa suka gudana misali?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ban ji daɗin shiga ruwa da aka yi kamin shugaban ƙasa ya zauna. Na so ya ga tasowansu tun suna kusan a mita 300 daga ruwan nan, ya ga irin yadda ake zuwa ina.
Ƙura sai ta haɗe da sama. Allah bai nufa ya sami ruwan ba, amma kuma ya ga shiga ruwan nan an sake fita kuma ka yi ɗaya aka jira abin da ba a taɓa yi ba. Ya zo ya zauna kuma aka sake shiga ɗin. Allah kuma sa babban shi ana ta fitar da kifi. Wanda shi bai taɓa gani haka ba ya faɗa.
Na'am, tambaya ta ta ƙarshe, wani irin ƙoƙari ne kuka yi har Majalisar Ɗinkin Duniya UNESCO suka amince da shi ya shiga cikin jerin?
Aiki ne mai ɗaukar lokaci kuma ba ku ne za ku yi ba, sunanku ne zai kai. Sannan za su dubi waɗanne abubuwa aka yi dalilin wannan bikin namu. Wannan biki na Argungu akwai ɗalibai wanda suka samu digiri na uku kan bincike akan yin shi, fa'idar shi da kuma menene ke kawo shi. Akwai wanda suka yi digiri na biyu, wanda suka yi digiri na ɗaya a ciki, yana cikin abubuwan da ake dubawa. Sannan akwai abin da ake kira conservation, tanadi. Abun shi yana nasaba da tanadi don rayuwar al'umma da kuma ɗorewar al'ada. Abin da a gaban wannan shine kifi. Akwai tanadin da aka yi domin rayuwar kifi, kasancewar shi zai iya an shekara 10 ba a shiga ba. Sai dai ya zama wurin da kifi zai ta hayayyafa yana wasu wasu rayu. Daga an zan tanadi ba don wurin kaɗai ba, domin dukkan wasu ruwan da su kula da wa'annan. Kifi zai haifu a nan, ɗaya kifi ɗaya a shekara zai fi 25,000, 30,000, 50,000, ya danganta da wani irin kifi ne. Ba zai iya zama duka wani. Iyayen za su zauna amma 'ya'yan za su bazu a cikin dukan.
Tunatarwa muke ku kwa tambaya kuke yi, tunatarwar mu ku rabbi ku yi sadaka da hannunku.
Tambaya ta gaba a cikin shirin ta fito ne daga bakin mai ita.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Doci Bale, wani abu ne ya ɗarme mini kai nake so a tambaya mana. Ni ne Mutar Makeri wanda yake ga kwalliya da Magaran. Kullum yanzu an ce ana wa mutum operation da wuka. To shi nake tunanin wa wukan nan irin wanda nake yi ce ko ta irin wuka ce. Kuma nake son a gaya mana wasu operation mutum ɗaya ne yake yin shi ko mutane ne da yawa suke taruwa su yi, ko wani na iya fara ya shiru kuma wani ya zo ya ida. Kuma babban abin da ya ƙara ɗarme mana kai wai aka ce ana ɗaukewa mutum rai an za a mashi operation. To an ɗauke mai ran wannan kuma ya ake a maido mashi ran nashi?
Domin samun wannan amsa, wakilin Larwana Malam Hami na Damagaran da ke jamhuriyar Nijar ya tattauna da Dr. Umaru Garba Suleiman, babban likita mai kula da lafiyar mata da yara, inda ya fara da bayanin abin da ake nufi da tiyata.
Tiyata aihuwa ce, tunda ɗa ne zai huto yadda dai ake aihuwa, amma aihuwa ce wadda ta kasance ba ta hanya ta ainihi ba ce za a yi ta, sai an hwasa ita matar a hudo ɗan, shine ake ce ma tiyata. Kuma ita wannan tiyata ana yin ta a lokacin da aka shirya a yi ta, kuma hallo ana iya yin ta a gaggauce, wata matsala tana iya zuwa ta gauga. Yanzu an ta gaugawa ce, akwai wadda so ma ake a ƙare ta kamar a ko minti 15 ba a yi ba. E kuma akwai wadda ana iya bari a sa tsakanin 15 da 30, ko kuma wata ana iya wuce minti 30. Ita ana yin ta tiyata saboda abin da ya danganci uwal ko ɗan ko kuma wannan uwa da take tare da ɗawa da ake zuwa abun ne ana ce mata uwa, ko kuma duka biyun zai zamanto abun gare su ne za a yi.
Dokta, wace irin wuka ake yin aikin tiyata da ita? Irin mai sauraro yana son ya sani irin wannan wuka ta gargajiya da ake aikace-aikace da ita ake aikin tiyata?
Shi aikin tiyata, wuka wadda ake yanka da ita wuka ce wanda kamar misali aska, yadda ka ga yanayin aska haka take, amma aska ce ta musamman aka yi ta wadda take zuwa a rihe, sai za a yi aikin ake buɗe ta.
Mai sauraro yana son ya sanin washin sai an ɗauke ran mutum ake fara aikin tiyata?
To, shi ya danganta da wace irin tiyata ce za a yi. Misali, kamar wasu mata da za su zo cikin wani yanayi kamar na zuba jini. Ita wadda take cikin yanayin zuba jini dole ne sai an sa ta barci. Shine kamar misali ake cewa ɗaukar ran, kamar barci ne da ake sawa. Amma wadda take cikin yanayi ba kamar na zuba jini ba, ita za a mata allura a gadon baya Ita allurar nan menene ainihin ta? Dan ta sa kawai daga cibiyar ta har zuwa ƙafafuwa bata jinsa a jikinta, sai a zo a yanka wannan wurin ba tare da ta san an yanka ba.
Mutane nawa ke yin aikin tiyata ga mutum? Misali kamar akwai mai yankawa, akwai mai riƙo, akwai mai ba da kayayyakin aiki misali.
To shi ka san kamar aiki na cikin ɗakin hoshi, mutanen da ake so ya zamanto suna aiki sai sun wuce ma mutanen da za su yi aikin, saboda wuri ne da ake so zamanto ana buƙatar kowa, tunda wani abu yana iya zawa wanda za a ce jama'a ku agazo. Ma'aikata misali akwai shi likita wanda yake sa barci ko kuma ya yi allura nan ta kashe baya, akwai shi wanda shi ne dokta wanda zai yi tiyata, akwai kuma mai kama mushi. Bayan wannan ya danganta da wace irin tiyata ce za, kuma akwai ɗan adam wani yana da jiki, wani sai an zo an kama, sai ka ga masu kama ma su biyu ne. Banda shi kuma akwai wanda kamar an wani abu ya faɗo, wani abu ya zuba, shi yana ne yana gogewa, wanda shi ma aikin shi ne. Akwai wanda ake buƙatar ya kawo wani abu kamar ko wani bandi haka ya ƙare, ko ita kanta wukal ake buƙata wata, akwai wanda zai zo ya kawo. Misali dai ana samun mutum biyar zuwa shiddan nan, amma ana iya samun fiye da haka ma.
Dokta, mai sauraro yana son ya sani, a lokacin da ake aikin tiyata ana yin zance, ana maganganu, ko ku kawai zancen kurame ne?
Ka ma ji abin da ake yi, saboda kamar an wannan allura ce ta baya aka ma el malatin. To hal ita ana yi ana zance, ana yi ana zance, saboda shi wannan yin zance yana kwantas ma da ɗan malati hankali, sai ga kamar damuwa tashi baya jinta. Su wannan wanda suke kusan kanshi tare da shi suna mushi tambayoyi, suna wasa, suna dariya, kuma su ma ma'aikatan suna yi suna magana, saboda shi ba aikin ba ne na tiyata zai zamanto kuma akwai horo a ciki, tunda shi doktor da yake aiki da su sauran ma'aikatan yana yi yana ba su horo, don wannan baya yiwa a yi shiru, kamar a cikin makarantar ce dai ake, ko da yake ana ma dan malati aiki, amma cikin ba da ilimi ake.
Dr. Umaru Garba Suleiman, babban likitan kula da lafiyar mata da ƙananan yara kuma malamin jami'a a birnin Damagaram na jamhuriyar Nijar. Tambaya ta gaba a cikin shirin ta fito ne daga Shamsiya Isa Haruna, wadda ta nemi tarihin masarautar Bauchi da ke yankin arewa maso gabashin Najeriya. Kuma domin samun wannan amsa, wakilinmu Aliyu Muhammad Waziri na Bauchi ya tuntuɓi Kamaluddin Nuhu Ilela, masanin tarihi.
To, masarautar Bauchi za mu iya cewa ta faro ne daga shekarar 1809, wanda biyo bayan yaƙi da shi Yakubun Bauchi, wanda aka fi sani da Yakubun Bauchi ko kuma mu ce Yakubu Ɗan Dadi, wanda shi ya jagoranci samar da jihar Bauchi. Abinda mai sauraro ya kamata ya sani shine shi Yakubu nan ɗaya ne daga cikin almajiran Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo, wanda shi ne ya jagoranci yaƙi ko kuma in ce jihadin musulunci a jihohin arewacin ƙasar nan, kuma shi ne ma ɗaya daga cikin almajiran Ɗan Fodiyo kaɗai wanda ba Bafulatani ba, wanda ya jagoranci ya kuma karɓi tuta daga hannun shi Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo, ya zo ya kafa garin da ake cewa Bauchi, wanda idan za mu duba mu koma tarihi kuma shi garin Bauchin nan ya samo asali ne daga wani maharbi da ake ce masa Baushe, wanda sunan shi aka yi amfani da shi wajen kafa wannan masarauta ta Bauchi tun da 1809 har zuwa wannan lokaci kenan.
To kamar waɗanne ƙabilu ne da kuma mabiya addinai a lokacin da shi Yakubun Bauchi ya zo ya taras suke rayuwa a wannan yanki na Bauchi?
Yawanci ƙabilun da suke yankin Bauchi mafi yawansu Gerawa ne, sai kuma muka yi batun addini kuma mafi akasarinsu ba musulmai ba ne, wanda ɗaya ne ma daga cikin dalilin da ya saka shi Yakubun Bauchi lokacin da ya je a wajen Usmanu Ɗan Fodiyo sai ya samu izini na kan cewa ya dawo ya ɗora jihadi a wannan yanki. Maganar dai ita ce, mazauna yankin Bauchi a wancan lokaci akasarinsu ƙananu ƙananan ƙabilu ne wanda suke.